Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya ce an kama masu aikata laifuka 3,000 a cikin shekara ɗaya a nan Kano. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce babu maganar yin alfarma a yaƙi da cin hanci da gwamnatin Tinubu ke yi. Wasu dakarun soji za su gurfana gaban kotun hukunta sojoji saboda zargin hannunsu a harin jirgi marar matuƙi da ya hallaka mutane sama da 70 a jihar Kaduna. Daga ƙetare, ƙasar Iran ta ƙaƙaba wasu Amurkawa tare da Turawan Ingila takunkumi saboda taimakawa Isra'ila da suke yi. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkam da sake kasancewa a labaran ƙasa da na ƙetare. Yau muna Alhamis 23 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijira, daidai da 2 ga watan Mayun 2024 miladiya. Sunana Fatima Binta Muhammad da cikakkun labaran. Za mu fara labaran na yammacin yau ne daga nan jihar Kano, inda a cikin shekara guda kacal rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama tare da hukunta masu laifuka daban-daban saboda guda 3,000. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Usaini Muhammad Gumel shine ya bayyana wannan nasarar a yau yayin ganawa da manema labarai a wani ɓangare na bikin cikarsa shekara guda a matsayin kwamishinan 'yan sanda na jihar nan. Gumel ya bayyana cewar an kama masu laifin ne akan laifukan da ke da dama kamar garkuwa da mutane, fashi da makami, siyar da ƙwayoyi, safarar mutane, ƙwacen waya da dai sauransu. Ya ƙara da cewa rundunar ta shiga cikin ayyukan al'umma domin tabbatar da lafiya da kuma tsaron al'ummar jihar nan.
Waɗannan mutane horarru aikinsu.
Saɓanin yadda muka samu wannan jiha cike da babban matsala ta 'yan daba sun hana da jiha ta zauna lafiya, mun fitar da makamanmu mun yaƙe su, kuma a cikin rakar da muke da shi mun kai sama da mutum 3,000 kotu a bisa wannan laifi da suke aikata a baya. A yau muna da 'yan daba da suka ce sun tuba guda 623. Wannan sun aje makamansu, sun ce sun rungumi zaman lafiya, za su haɗu da mu 'yan sanda su gina jihar Kano, kuma dukkan wani bako da zai hauro mana domin ya cutar da al'ummar jihar Kano, da su da mu rundunar sanda za mu haɗu mu yaƙe su mu kore su.
Wakilinmu Bashir Faruk Jirmi Iya ya rawaito mana cewar rundunar haka zalika ta kaddamar da mujallar na zango na biyu wanda ya nuna irin nasarorin da ta samu a wannan shekarar. Rundunar 'yan sandan ƙasa ta ce jami'an ta sun kama wani Ibrahim Abdullahi wanda aka fi sani da Mandi, wanda ake zargi da hannu cikin kai hari kan jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna a shekarar 2022. Mai magana da yawun rundunar ACP Olumuyiwa Adejobi ya bayyana hakan ne a yayin ganawa da manema labarai a Kaduna yau. Adejobi ya bayyana cewa an kwato bindigogi kirar AK-47 guda 48 a yayin tsare shi, a daidai lokacin da ake ci gaba da gudanar da bincike don gano wanda ke ɗaukar nauyinsa da kuma mai kawo masa makaman. A nan ma jami'an rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja sun tsare wasu mata biyu da ake zargi da safarar yara, waɗanda aka bayyana sunayensu a matsayin Kullu Dogon Yaro da kuma Elizabeth Oja. An kama su ne a ranar Asabar a lokacin da suke safarar yara biyar zuwa birnin tarayya Abuja. Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan birnin SP Josephine Adeh ta bayyana hakan ta cikin wata sanarwa a yau. Ade ta bayyana cewa waɗanda ake zargin da suka yi yunkurin tserewa daga hannun jami'an rundunar reshen jihar Sokoto, jami'an rundunar reshen birnin tarayya Abuja sun yi nasarar kasa Abuja. Tuni dai aka miƙa su zuwa ga rundunar 'yan sanda reshen jihar Sokoto domin gudanar da bincike tare da hukunta su yadda ya dace. Rundunar 'yan sandan jihar Delta a yau ta yi wata mata mai shekara 24 a duniya, Sofiya Nko, kan kashe ɗanta da ta yi shekara 1 a duniya. Matar ta ce ta kashe ɗan nata ne sakamakon bata da ƙarfin kula da shi a sakamakon uban yaron ya rabu da su. An kuma yi holan masu samar da kayayyakin maye na bogi da waɗanda suka aikata kisan kai da waɗanda ake zargi da yin garkuwa da mutane da kuma barayin mota da dai sauransu. Ake holin waɗanda ake zargin a sharkwatar rundunar 'yan sanda da ke Asaba, babban birnin jihar Delta. Kwamishinan 'yan sandan jihar Abani Wando Olufemi ya yi Allah waje da wannan mugun abu da matar ta aikata.
Wasu da ake zargin 'yan daba ne sun cinna wa shaguna da kayayyaki wuta biyo bayan artabin da suka yi a tsakaninsa kasuwar Ile Epo da ke karamar hukumar Alimosho ta jihar Legas. Rahotanni sun bayyana cewar hatsaniyar ta samo asali ne sakamakon wata musayar yawu da ta barke a wani wurin wasan dara, wanda daga bisani ya rikice zuwa faɗan kabilanci kafin kuma 'yan daba su mamaye wajen. Kazalika an ƙone wani ɓangare na kasuwar, lamarin da ya ƙara jefa 'yan kasuwan da abokan hulɗarsu cikin zaman ɗarɗar. Tuni dai tawagar jami'an 'yan sanda masu kai ɗaukin gaggawa suka tafke mutane da yawan gaske biyo bayan rikicin da ya ɓarke. Iyalan wani matashi Tohid Enyefe na cikin alhini bayan da aka harbe shi a wani gidan man fetur ɗin NNPC da ke yankin Obalende a Ikoyin jihar Lagos. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a yammacin ranar Laraba lokacin da Enefe yake kan layin siyan mai, inda ƙoƙarin wasu mutane biyu da ake zargin jami'an soji ne na kutsawa cikin layin ya gamu da turjiyar mutanen da ke wurin sakamakon awannin da suka ɗauka akan layi. Shaidu da dama sun tabbatar da cewa Enife shi ya fara nuna turjiya, wanda ya kai ga baiwa hammata iska, inda daga bisani ɗaya daga cikin mutanen ya harbe shi tare da tserewa daga wurin. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Benjamin Hundeyin ya tabbatar da faruwar lamarin. Daga jihar Kaduna, za a gurfanar da wasu sojoji gaban kotun hukunta laifukan soji ta musamman saboda zargin hannunsa a harin jirgi marasa matuki da aka kai bisa kuskure garin Tudun Biri na jihar Kaduna, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane sama da 70. Daraktan yaɗa labarai na sharkwatar tsaro ta ƙasa, Janar Edward Buba ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce tuni kwamitin bincike da aka kafa ya kammala bincikensa. Ya ce rundunar sojin ƙasar nan ta yi bincike na tsanaki kan abin da ya faru, kuma za a ɗauki matakin ladabtarwa kan duk waɗanda abu aka samu da hannu. Ya jaddada cewar babban hafsan tsaro na ƙasa da kuma babban hafsan sojin Najeriya da ɗaukacin dakarun sojin ƙasar nan sun miƙa saƙon ta'aziyar su ga iyalan waɗanda suka mutu sakamakon harin na kuskure. A nan kuma, jimillar 'yan ta'adda 715 aka kashe yayin da aka ceto mutane 465 da aka yi garkuwa da su a yayin gudanar da sumame ta sama da ƙasa a watan Afrilun da ya gabata a faɗin ƙasar nan. Daraktan sashen yaɗa labarai na rundunar sojin ƙasa, Manjo Janar Edward Buba ne ya sanar da hakan a yayin ganawa da manema labarai a Abuja akan ayyukan rundunar. Ya kara da cewa dakarun rundunar sun kuma kama akalla mutane 1,146 da ake zargi da aikata laifuka a lokacin sumaman da suka kai a cikin watan. Idan muka dawo nan Kano kuma, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kaddamar da dakarun tsaro na makarantu domin tabbatar da tsaro a makarantun jihar nan. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Usaini Muhammad Gumel shine ya bayyana hakan yayin kaddamar da dakarun yau a hedkwatar 'yan sanda a wani ɓangare na bikin cikarsa shekara guda da zama kwamishinan 'yan sandan jihar Kano. Gumel ya ce dakarun sun ƙunshi 'yan sanda guda 60 da suka samu horo na musamman, waɗanda kuma aka ba su dukkanin kayan aikin da suke buƙata domin gudanar da ayyukansu.
Waɗannan mutane horarru aikinsu ne idan aka raba su zuwa inda za su yi aiki, don ba a na headquarter za mu ajiye su ba, za mu raba su senatorial district, su ma kuma za su haɗu da DPO DPO na wannan yankin, a riƙa aiki tare suna ba su horo. Akwai masu neman bayanan sirri wanda za su ci gaba da zagayawa suna zakulo wasu maganganu wanda suke kama da barazana ga wata makaranta, musamman yadda mahara suke kaiwa a makarantu hari domin su ɗauki yara su zo suna neman fansa.
Idan muka koma birnin tarayya Abuja, jami'ar Veritas da ke a birnin ta musanta rahoton cewar ɗalibi ɗan shekara farko Joshua Daniel da ya mutu a daren ranar Talata ta kama sauka aka yi.
Jami'ar, wacce ta jaddada cewa ɗalibin ya mutu ne bayan da ya yanke jiki ya faɗi a wurin motsa jiki, ta bayyana cewar a shirye take wajen bayar da haɗin kai ga hukumomin da suka dace domin gudanar da bincike akan musabbabin mutuwar tasa. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ta yi alkawarin biyan dukkanin kuɗaɗen da ake buƙata domin gudanar da bincike akan gawarsa domin binciko musabbabin mutuwarsa. Shugaban sashen yada labarai na jami'ar, Ben Akande, ne ya bayyana hakan a yau lokacin da yake mayar da martani akan rahoton da ke yawo na cewar an caka wa yaron wuƙa ne lokacin da yake motsa jiki a wurin motsa jiki na jami'ar. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU reshen jami'ar Abuja ta ayyana tafiya yajin aikin sai baba ta gani. Ƙungiyar ta sanar da matakin nata ne yau a yayin wani taro da ta gudanar a jami'ar. Silvanus Ogo, shugaban ASUU reshen jami'ar Abuja, ya faɗa jaridar da Kebul cewa za a ci gaba da gudanar da yajin aikin har sai an warware matsalolin da suke fuskanta. Domin baiwa ƙananan yara damar koyon sana'o'in dogaro da kai, gwamnatin tarayya ta ce za ta samar da shirin makaranta zuwa aiki domin baiwa matasa damar yin ƙirƙire-ƙirƙire da kuma dogaro da kansu. Babban sakataren hukumar ilimin bai ɗaya na Dr. Hamid Boboye ne ya bayyana hakan yau a Abuja yayin ganawa da kwamishinonin ilimi da kuma shugabannin hukumar ilimin bai ɗaya na jihohi. A cewarsa, wannan zai ba su damar gane inda suka ƙware tun suna ƙananan yara tsakanin ci gaba da karatu ko kuma yin sana'o'in dogaro da kai. Gwamnatin tarayya ta aiki da saƙon ta'aziyarta ga iyaye da kuma dangin wani matashi ɗan shekara 14 mai suna Daniel Anjorin, wanda ya rasa ransa sakamakon wani hari na takobi da aka kai birnin London a ranar Talatar da ta gabata. Shugabar hukumar kula da 'yan Najeriya mazauna ƙasashen ƙetare Abike Dabiri Erewa ce ta bayyana lamarin a matsayin na alhini da kuma sosa zuciya. A sanarwar da kakakin hukumar Abdulrahman Balogun ya fitar, ta aiki da saƙon ta'aziyya ga iyalan marigayin da ke zaune a Birtaniya bisa rashin da suka yi. Anjorin ya kasance ɗalibi a wata makaranta mai zaman kanta da ke Woodford Green. A wani ɓangaren kuma, wata kotun magistrate ta tura wani ɗan ƙasar Brazil mazaunin ƙasar Sifaniya gidan gyaran hali bisa tuhumarsa da aikata laifin kisan kai biyo bayan harin da aka kai da takobi a birnin London wanda ya sanadiyar mutuwar ɗan Najeriya nan Daniel Anjorin mai shekara 14 a duniya. Ana zargin Marcus Andoni Monzo da kai harin wanda ya faru a arewa maso gabashin babban birnin ƙasar Birtaniya a ranar Talata ta hanyar amfani da takobi wanda ya sanadiyar mutuwar matashin tare da jikkata wasu guda huɗu. Ana zargin Monzo mai shekara 36 da kaiwa Anjorin hari a lokacin da yake tafiya makaranta. Kazalika ana tuhumarsa da raunata wasu jami'an 'yan sanda biyu waɗanda dukansu dole ne sai da aka yi musu tiyata. Za a ci gaba da sauraron karar zargin aikata almundanar kuɗi da ake wa kamfanin hada-hadar kuɗin intanet na Binance Holding Limited tare da shugabanninsa guda biyu, Tigran Gambaryan da kuma Nadim Adwala, a ranar 17 ga watan Mayun da muke ciki. Babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta ɗage ci gaba da sauraron karar zuwa ranar domin ci gaba da zaman. A zaman kotun na yau, lauyan wanda ake kara Tony Krogubo ya faɗa kotun cewa har yanzu ba a kammala bashi hujjojin da zai gabatar gaban kotu ba. Mai shari'a Emeka Nwite ya ɗage ci gaba da zaman kotun zuwa ranar 17 ga watan da muke ciki. A nan kuma, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana cewar shugaban ƙasa Bola Tinubu a shirye yake wajen magance cin hanci ba tare da nuna tsoro ko ɓangaranci ba. Ya bayyana haka ne a yayin taro karo na biyu na The Chronicle a Abuja, inda ya ce gwamnati na yin aiki tukuru domin rage rashin aikin yi a faɗin ƙasar nan. Taron ya mai da hankali ne wajen yin duba akan yadda bunƙasa tattalin arziki da ababen more rayuwa na gwamnatin shugaban Tinubu zai canja rayuwar 'yan ƙasa. A sakamakon haka ne ma yanzu haka wasu 'yan jam'iyyar APC da ke mulkin ƙasa ke fuskantar shari'a daga hukumar yaƙi da masu yi wa arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC akan laifukan da suka shafi cin hanci da kuma rashawa. Duk da wa'adin shekara Shekarar 2025 da aka bayar don kawo ƙarshen yin bahaya a fili, har yanzu 'yan Najeriya miliyan 48 suna yin bahaya a bayyane a faɗin ƙasar nan, adadin da yana wakiltar kaso 23 na al'ummar Najeriya. A cewar ƙaramin ministan muhalli Ishaq Adekunle Salako, 'yan Najeriya miliyan 159 ba su da wuraren wanke hannu. A yayin da ƙasa da shekara ɗaya ya rage, gwamnatin tarayya tana buƙatar ta gina bayan gida miliyan 1 a faɗin ƙasar nan. Salako ya bayyana hakan ne a yau a yayin da ya bayyana a gaban kwamitin majalisar wakilai kan muhalli a yayin wata ganawa a Abuja. Ya ce an bar Najeriya a baya ɓangaren kawo ƙarshen yin bahaya a fili, da ya ƙara da cewa idan ya zo ga ɓangaren ɗaukar nauyi ta fuskar kuɗi, gwamnatin tarayya ba za ta iya samar da bahaya ga kowane ɗan Najeriya ba. Hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa na kwanta ce ta kai matakin ƙololuwa wajen samar da bizar shiga ƙasar Saudiya ga maniyata aikin hajjin bana. Shugaban hukumar Jalal Arabi shi ya bayyana hakan yayin taron masu ruwa da tsaki karo na farko wanda aka gudanar a ma'aikatar aikin hajji da umara ta ƙasa da ke Abuja. Arabi ya ce hukumar ta tsayar da ranar 16 ga wannan watan na Mayu domin fara jigilar alhazan. Ya ce jiragen da aka amince za su yi jigilar jiri sun shirya tsab domin ɗaukar maniyatan Najeriya zuwa ƙasar Saudiya daga cibiyoyin tashin maniyatan guda 10. Kuna sauraron labaran ne daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 a kan zangon FM.